Godiya ta tabbata ga Allah mai jibintar lamarin bayi salihai kirkaka daɗaɗa masu tsada tsayayyu kuma akan hanya madaidaiciya. Allah ka sanya mu cikin su.
Amin.
Tsira da aminci su ƙara tabbata ga bayinsa waɗanda ya zaɓe su, a saman su gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon da duniya bata taɓa ganin irin shi, bal ɗan adam gaba ɗaya bai taɓa ganin mutum irin Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Ba kuma za a sake gani ba. Kyautar kenan ɗaya ɗaya guda guda. Mai arziki wanda ya riƙe wannan kyautar. Riƙe kyautar shine ka bi shi, ba ka ƙirƙiri abin da bai yi shi ba. Sai ka zama maƙaryaci cikin son da kake. Duniya sai ta gane, ok, ashe akwai abin da kake so ka fito da shi, amma bari ka raba da annabi. To don riga an gane, duk an daina bacci yanzu, kowa idansa tartar waye karatu. Kawo ƙarya sai a kwarara mata tocila na suna ce ƙarya ne wannan. Ta shiga babu go. A kul Allah ya riga cika addinin shi. Bayanai kan wannan daki-daki za su zo a lokaci na gaba. Yanzu muna cikin gaban da ba lokacin ma bayanan ba ne tukun. Kowane loto da zamanin maganar shi. Amma a yanzu magana ta ina yi ne akan haramcin zagin sahabban Annabi Muhammadu. Inda za a tambaye mu wane ne sahabi, ai an sha faɗa ya fi sau shurin masaki, ya fi sau kwankwan bilo. Wane ne sahabi? Wancanan ka mutumin da ya yi zamani da Annabi Muhammadu, na farko kenan ya yi imani da shi, na biyu kenan ya mutu akan haka bai ridda ba. Wannan shi ake kira sahabi. A lokacin da ka ce wanda ya zamani da shi, ta ai ba ma ciki. Abu Lahabin ya zama da shi, ta amma ai bai imani ba. Mu mun imani ba mu zamani ba, shi ya zamani bai imani ba. Ya Allah. Sannan bayan imani ya doge, ya ɗore, ya tafi akan imani har mutuwa. Waɗancanan kasifofi guda uku dole dole ne, tilas tilas ne sai sun tabbata kafin ka sa hula da rawani na sahabbantaka. In babu su, babu sahabbantaka. Wannan mukami na sahabbantaka ba a samu a kwalin digiri na jami'a. Ina an wuce wannan gabar. Ba a samu a kasuwancin nai da fataka da taro da kwandala a yaren zamani, an wuce lokacin. Zaɓi ne mai duka ya zaɓi abin da ya zaɓa. Wa rabbuka yakhluqu ma sha wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Ibn Majah, hadisin da Imam al-Albani ya sahaha, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, haka al-Imam al-Bukhari Muhammad ibn Isma'il, hadisi tabbatacce duk sun ruwaito. Annabi sallallahu yana cewa kar ku zage sahabbaina. Ka duba, akul kuka zage sahabbaina. To wannan magana tana da ban tsoro, tana kuma da ban sha'awa, tana kuma nuna hanya ga wanda ke da hankali. Sannan sai ya ce, na rantse da wanda rayuwa ta ke hannun shi, sallallahu alaihi wasallam. Baya rantsuwa sai da Allah mahalicci. Kai ma in za ka yi rantsuwa, rantse da Allah ko ja baki kai shi. Na rantse da wanda raina ke hannun shi, inda ɗayanku, ka duba, wallahi inda ɗayanku zai ciyar da dukiyar da tarinta, tarin ya kai girman dutsen Uhudu. In ka san Madina ka san Uhudu ai. Tsayinsa kilomita 8, faɗinsa kilomita 4. Inda ɗayanku zai kashe dukiya da ta kai tari tulin tarin dutsen Uhudu, wallahi ɗayanku ba zai kai mudu ɗaya da sahabina ya bayar ba. Ya ce ko da rabin shi. Wane mutum, sahabbai a gashe ku.
Mai duka ya kai ku inda ya kai ku dan daga darajar ku da fifita ku akan waninku. Ku kalli ku ɗin. Wanda ke ba da bayani a kanku shine asdaqul qa'ilin, da yafi kowa gaskiya baya ga Allah ta'ala. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama wa ma yantiqu anil hawa, baya magana kan son zuciya. Amma ni zan iya yi, kai ma za ka iya, li'annana bashar. Shi ko Allah ya kare abin shi, in ya faɗa gaskiya ce, in ya kalla alkhairi ya kalla. Shi yasa son shi addini ne, ƙin shi kafirci ne. Ka kuskura ka taɓa darajar shi sai ka lalace. Amma su ke taɓa darajar Annabi? Su waye? Za mu samu lokaci kamar na ce kowane lokaci da lokacin shi tukun. Amma me za ka ce game da wanda ya ce wacce ta yi mafarki ta gara kuma sai ce wai Annabi ne? Wace tsaya ce wannan haka? Addinin manzon Allah kenan? So yake cewa akwai matsayin da idan ka kai ma sallah ka daina kwana 40. Shine addinin Annabi sallallahu alaihi. To lokaci na zuwa da sai a feɗe biri har jalla ma an daɗe ana feɗewa. To amma shi wani lokaci zakara garin tone-tone sai ya tono ƙanyen kashi. To an zo lokacin watakil. Rike sunna, so sahabbai ka dage, in duk duniya ta juya baya fita harkar. Al'ibratu bil haqq la bil kasara. Manta da wawaye. To dama wawa bai wata mai kake tsammani, mai kake tsammani kare yayi in ba haushi ba, to so kake yi guda to. To ba mu zo kan magana ba, lokaci na zuwa. Amma da yardan Allah, la'alla lokacin tafsiri yau mu ƙara fito da bayanan malamai kawai kan sahabbai, wannan za mu ɗan taɓo lokacin tafsiri da yardan Allah. Haƙƙi ne akan waɗanda suka sani su yi bayani. Allah ya ce latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. Wallahi sai kun yi bayani, kada ku ɓoye, ku ɓoye sai Allah ya la'ance ku. To kake shayi lokacin bayyana gaskiya? La ya akhi, sai dai komai akwai uslubi shi, komai da salo ɗin shi. Akwai ilimin da bayyana shi ba lokacin bayyana shi ba ne. Akwai cycle ɗin da sai a cikin cycle ɗin malami ake bayyana shi. Dan ku sani duk inda abu ya zo sai mu kalli ijabiyar da salbiyar. Amma duk ba lokacin bayani ba ne a yanzu tuk. Yanzu mawkifin khutuba ne, ku ji waɗannan daga baki, dan kuna tsammani ku ji daga bakin mu. To kun ji kenan a wannan gabar kafin mu feɗa biri har jela, kila mu kurin ya fata gabarin shi kansa biri ɗin. Amma lokaci na zuwa. Amma yanzu wannan makami ɗin shine wannan. Al-Imam Subki yana cewa ma'abota ilimi sun yi ittifaki duk waɗanda suka la'anci sahabbai kafirai ne, domin sun ƙaryata faɗin Allah. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yadda da su sahabbai, su ma sun yadda da shi. To in dai har Allah ta'ala ya yadda da su, to zai zama mummunan ta'addanci waɗanda Allah ya ce ya yadda da su ka ce za ka la'ance su ko ka ce za ka zage su. Kenan kamar kana cewa Ubangiji ai baka san su ba, lalatattu ne, mu ne muka san su. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala kuma ya faɗa ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, waɗanda suka riga kowa shiga musulunci 'yan sahun farkon nan su wane ne? Sai Allah ce minal muhajirina, daga tun da suka yi. To kaga ba ni ba ne, dan ni ba muhajiri ba ne a wannan ma'anar. Haka Allah ya faɗa a cikin aya ta 100 sura ta 9 at-Tauba, waɗanda suka riga kowa shiga musulunci 'yan sahun farkon nan su waye? Minal muhajirina wal ansar, daga cikin waɗanda suka daga Makka muhajirun da kuma al-ansar mutanen Madina. Ya faɗi sun mutum biyu, muhajirai da al-ansar. Sai ce wallazina taba'uhum bi ihsanin, waɗanda suka bi su da kyautatawa, sai ce mai radiyallahu anhum wa radu an. Subhanallah, Allah ya yarda da su kuma sun yarda da shi. To yanzu wanda Allah ce na yarda da shi, kai a yau ka zo ka ce mutumin banza ne? Ashe Allah kenan kake tuhuma, wato Allah bai iya zaɓi ba kenan. To faɗin wannan magana kafirci ne. Allah ka kiyashe mu. Ku.
Kuma kun ji na gaya muku, ya ce kar ku zagi sahabbai na fa, wallahi inda ɗayan ku zai kashe kuɗi da ya kai girman dutsen Uhudu ba zai kai mudu ɗaya na sahabi na ba, ko rabin shi. Kuma ku lura, wannan hadisi annabi yana faɗa ne yana raba gardama tsakanin sahabbai ne guda biyu, tsakanin Abdurrahman ibn Auf da Khalid ibn al-Walid Saifullah. Kaga duk sahabbai ne, amma shi Khalid ya musulunta ne daga baya, Abdurrahman ya riga shi. Abdurrahman yana cikin al-asharatul mubashshara bil janna, guda goma da aka ba su aljanna. Sai suka samu tankiya, annabi ce kai Khalid, Khalid fa sahabi ne, kar ku zage sahabbai na fa. A'a, shi ma sahabin ne ito, amma wannan na sama ne, yana da high grade. Ka duba, ashe seniority suka ce matters, tana da matsayinta. Sahabin ne fa annabi ke masa gari, ba fa wani ainihin farar hula iri na ba ne, sahabi ne ya ce kar ku zagi sahabbai na. To kai da ka zo wannan zamani fa, Anas ɗan Malik, akwai wanda ke ɗaukan Anas ya dinga cin mutuncin shi a garin nan, kuma yana wai kare daraja annabi ake. Shine Imamu Subuki ya ce sahabi ɗaya idan ka zaga, to kana kallon institution na sahabban ne kake kai mai hari, kuma annabin kake so kai attacking, saboda zagin ɗan aike zagin ma aikin ne. Aka ce wani mai kuɗi ya turo maka naira miliyan 100 daga Lagos, Allah ya kawo. Aka ce wani Alhaji ya ce aka kama, sai ka kunduma wa ɗan saƙin zagi, a ya ba kuɗi sai tafi da shi. Shi suke nufi da zagin ɗan aike zagin saƙon ne. Sahabbai su ne ‘yan aiken, to ka zage su kenan, ashe saƙon kake so ka zaga kenan, sai dai dan mutum gafalalle ne. Anas ɗan Maliku, annabi sallallahu alaihi wasallama, zan jaddada magana a kan shi, dan shi da muka ji wasu daga cikin jairai ke attacking din shi. Ya zauna da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yi masa hidima shekara 10 cur. Bayan shekara 10 manzon Allah ya bar duniya, Anas yana ɗan shekara 20. Sai Madina ta yi masa duhu, ya ce wallah ba zan iya zama cikin ta ba, babu masoyiya tafi. La ilaha illallah. Anas sai hijira ya koma Basra. Lokacin da Anas kuma Anas sai da annabi mishi da ce Allah ya baka tsawon rai, sai da ya rayu shekaru 100 kyam kyam Anas. Allah ya baka ƴaƴa, sai da ya ga ƴaƴa ƙyanƙyasassu su ma 100. Allah ya baka dukiya, sai da ya ga wato sai ya yi kayan raƙuma na ainihin tufafi da abinci daga Sham zuwa Makka. Wa ya gaya maka addu'ar manzon Allah ba ta ke ta samaniya sallallahu alaihi wasallam. Anas ya koma Basra a wannan lokaci a daular Banu Al-Abbas, zamanin Harun rashid sai Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi sai ya gaya ma Anas ɗan Malik bakar magana, ya ce ya Unais, ya sagara shi, kai ne baka goyi bayan mu ba ko? Saboda wai bai tafi akan siyasar su. Ya gaya ma Anas bakar magana, ya ce ni kake nufi? Ana sahibu Rasulillah, na faga manzon Allah. Sai ce duk da haka ɗin. Anas ɗan Maliku radiyallahu anhu sai ya rubuta ma Harrashi, ya ce ga abin da fa ainihin Hajjaj ya gaya ni. Hajjaj ya ce kai Haruna, kai ce kai Hajjaj, ka san wa kake gaya ma haka? Tare da ya san Anas baya tare da shi a siyasar mulki shi, amma sai ya kalli alaƙar shi da ofishin annabci, ce akul wai ta bahaushe in kana cin ƙasa to kada ta shuri. Anas ɗan Maliku ya ce ya kai Hajjaj, wallahi inda za a ce da wani Bayahude ga wani wanda ya zama ni da Annabi Musa, sahabin Annabi Musa, ko wanda ya zama ni da Annabi Isa cikin Kirista, wallahi da sun zo sun sumbaci kafar takalmin shi. Amma yanzu wannan yi ma annabi hidima shekara 10 ka taɓa shi. Ya ce to barin gaya maka ya Hajjaj, la'astasilannaka asla, sai na tumɓuke ka in jijjige jijiyarka. Akul ka sake. Anas ya taɓa. Sai ka ga wani saboda tsabar jahilci yana taɓa sahabbai, ta yi ka taɓa annabi kenan.
Domin ko cin albarkacin ya ga annabi, ai ka ɗaga mai gaba ko? Ina malaman da suka wuce suka danne ka, suka danne ma ilimi, ba su faɗa ka ba sai kai a zamanin ƙarshe da fitinar shi an ce kenan take maka farmaki a zuciyarka ko? To ku sani sahabbai ba ababen wasa ba ne. Allah ƙara musu yarda, Allah ƙara musu ɗaukaka, Allah ka taɗa mu da su a gidan aljanna. Wa qul kullu khairin fi sahabati kullihim wala taqta'anan ta'ib wa tajrahu. Karka zamanto, ya ce duk magana game da sahabbai ka faɗi kyau game da su, kar ka zamanto ta'anan mai yawan suka, kana caccaka su, kai ne caccakakken dan za ka kare a wulakance. Kuma son annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ga dukkanin mu'mini. Alamar so din ma daga cikin alamomi guda takwas na son annabi da na yi lacca akai, daga ciki akwai son sahabbai shi. Sai tsokaci, mu yawaita addu'a. Allah ya ƙara ma Kano zama lafiya da kwanciyar hankali da albarka, ya taimaki shugabanninmu da sarakunanmu da 'yan kasuwanmu. Allah ka tsaftace mana siyasar mu yadda Kano take zaune lafiya har makwabta ke zuwa samu kwanciyar hankali. Allah ya ƙara ma Kano kwanciyar hankali. Duk mai nufin mu da fitina, Allah ka kai kanshi, in zai gyaru Allah ka gyara shi. Ya Allah ka gyara kasuwancinmu. Ya Allah muna kuka zuwa gare ka taɓarɓarewar tarbiyyar yara, yawan sace-sacen waya da yaɗuwar ƙwayoyi. Ya Allah, ya Allah, mun kasa, ka kawo mana ɗauki ya rabbal alamin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arhamna, Allahumma tub alaina, Allahumma kullana ya rabbal alamin. Allah ka haska kaburburan waɗanda suka riga mu zuwa gare ka da imani. Ya Allah, marasa lafiya Allah ka tada kafaɗun su ya Allah. Ya rabbal alamin, ka sa mu mutu muna masu imani da ya rabbal alamin.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.